Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 3 ga watan Shawwal, shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Afrilu shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi kira ga gwamnan jihar Edo Sanata Monday da ya tabbatar da biyan diyya ga waɗanda aka yi wa kisan gilla a jihar ta Edo. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin gwamnan na Edo a gidan gwamnatin jihar Kano a jiya Litinin. Gwamnan ya buƙaci gwamna Monday da ya biya diyyar mutanen a kan lokaci. A nan ma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya karɓi baƙuncin gwamnan jihar Edo Sanata Monday domin jajantawa gwamnatin Kano da al'ummar jihar dangane da hallaka mafarauta da wasu 'yan sa-kai suka jagoranta a jihar ta Edo. A yayin ziyarar a jiya Litinin, gwamna Abba ya buƙaci gwamnan na Edo da ya gaggauta gurfanar da waɗanda aka kama da kisan mafarautan. Gwamnan jihar Edo Sanata Monday ya kai ziyarar ta'aziyya ga mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I. Jibrin a gidansa da ke Abuja. Gwamna Monday ya ziyarci Sanata Barau ne a jiya Litinin a gidansa da ke Abuja. Ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun sanatan Alhaji Ismail Mudashir ya fitar, ya ce gwamnan ya kai wa Sanata Barau ziyara ne domin yi masa ta'aziyya gare shi, duba da cewa shi ma ɗan Kano ne. Tsohon sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya Sanata Shehu Sani ya bayyana cewa a zaɓen 2027 zai sake tsayawa takarar sanata a mazaɓarsa. A wata wallafa da Shehu Sani ya fitar ya ce za kuma su yi aiki babu dare babu rana wajen ganin gwamnan jihar mai ci a yanzu Uba Sani ya sake komawa kan kujerar gwamnan jihar. Dakataccen gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya tabbatar da cewa bayan dukkan rikice-rikicen siyasa da ke faruwa a jihar, jiharsa ce za ta yi nasara. Fubara ya bayyana hakan ne a lokacin da ƙungiyar addinin Musulunci da 'yan majalisar ƙolin addinin Musulunci suka kai masa ziyara gaisuwar sallah a gidansa da ke garin Fatakwal. Fubara ya ce sun yi imani da abin da Allah ya tsara, yana mai cewa a halin yanzu lokaci ne na nuna ƙauna da sadaukar da kai, duba da cewa nasara na tafe. Masu kallon mu, duka duka takaitattun labaran Matashiya kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Ahmad na karanto nake cewa a ci gaba da shagulgulan sallah.